Domin samari, matakan tunkarar budurwa a haɗuwar farko. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau insha Allahu za ku ji jerin wasu matakai da ya kamata samari su riƙa bi domin tunkarar budurwa a ranarsu ta farkon haɗuwa. Sakamakon wasiƙu da saƙonnin tes da nake yawaita samu ne daga wajen samari, musamman waɗanda ba su taɓa yin aure ba, kan neman yadda za su tunkari mace da soyayya saboda kunya, tsoro ko shakkun wulaƙanci da akasarin maza suke da shi ga budurwa a lokacin da suka ganta kuma suke kasa son tunkararta. Na ga ya dace na fito da wasu dabaru da samari za su iya yin amfani da su domin tunkarar budurwa kowace iri ce a haɗuwarku ta farko. Za mu bayyana muku su ne domin karya kofi da kwarjinin da wasu matan suke yi wa samari masu neman aure. Abin da ya kamata saurayin da yake son budurwa da aure kuma yake tsoron yi mata magana ya sani shi ne, a soyayya kalmomi uku ne mata suke amfani da su a farkon haɗuwarta da saurayi. Kalma ta farko ita ce "Eh, ta amince", ta biyu kuma ita ce "A'a", wacce samari ke gudunta, ta ukun ba ta wuce "Zan yi shawara" ba. Dukkanin waɗannan amsoshin wajen budurwa ba su zama su ne haƙiƙanin abin da ke ranta a lokacin da ta furta maka su ba, don haka kada su ƙarfafa maka gwiwa kuma kada su kashe maka gwiwa. Sai dai kafin nan ya kamata samari da suke neman matan da za su aura su fahimci ina ne ya kamata su samu matan. 'Yan matan dai ga su nan a ko'ina, sai dai kuma ga namiji mai son aure yana da zaɓin inda yake son samun matarsa, wani ya fi son iyaye su zaɓa masa, wani kuma ya fi son ya nema da kansa. A duk inda ka ci karo da budurwar da ka gani kuma kana so, amma shakku da tsoron wulaƙanci ya bijiro ma a zuciya, to ga matakan da za ka bi domin tunkararta kuma ka shawo kanta cikin sauƙi. Na farko, matakin farko ga duk wani saurayin da ya ga budurwa yana son ta, ya natsu ya kalle ta da kyau domin nazarin yanayinta, mai alamun sauƙin kai ce da ita ko kuwa tana da jan aji. Wannan shi ne zai baka damar sanin hikimar da za ka tunkare ta da shi, musamman idan farkon haɗuwarku kenan. Kuma za ka iya fahimtar mace wani lokacin da ka haɗa ido da ita. Ka yi ƙoƙarin haɗa idanuwa da ita tare da yi mata fara'a, ba kuma tare da ta iya fahimta kai tsaye ka yi hakan ne domin kana son ta ba. Na biyu, mataki na gaba shi ne bayan ka gama karantar ta, idan ka tashi tunkararta ka cire duk wani shakku, tsoro a ranka, ka tunkare ta kai tsaye, domin mata suna son ganin namiji mai ƙarfin hali da jarumta. Kuma idan kana gudun wulaƙanci ne kuma ba ka son wani ya gani, musamman wanda ya san ka, kana iya zuwa kai ɗaya, idan ta yi kyau sai ka jawo abokai su ganta. Na uku, kafin ka tunkari budurwa a haɗuwarku ta farko, dole ne ya zamto ka yi shiga mai kyau wanda zai burge jama'a ko da ba ita ba, kuma ka kula da irin shigar da za ka yi, domin yanayin shigarka yanayin kallo ko fassarar da budurwa za ta yi maka. Mace mai mutunci babu yadda za ta kula ka idan ta ga ka yi shiga irin na suwaga ko niga. Ita kuwa 'yar birni so take yi ta ga ka yi shiga irin na samarin birni ba 'yan ƙauye ba. Kuma idan budurwar mai riƙo da addini ce, to fa dole sai ka siffantu da addini a shigarka kamin ta baka dama. Don haka yin shiga mai kyau wani mataki ne mai mahimmanci a lokacin da saurayi zai tunkari budurwa a haɗuwarsu ta farko. Na huɗu, baya ga shiga ta kamala, budurwa tana son gani a haɗuwar farko da saurayi yana da siffa mai kyau, ma'ana ba shi da wata nakasa a tare da shi na halitta, muddin shi ne zai tunkare ta. Don haka ya kasance idan za ka tunkare ta kuma kana da wata nakasa, to ka bari sai idan ita kaɗai ce a inda take, domin hakan zai ba ta dama sakin jiki da kai. Na biyar, kalmarka ta farko ta zamto kalma ce ta zuga budurwar da za ka fuskanta, domin zuga yana ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan mace ko ma wace iri ce.
Da wannan ne za ta baka hankalinta domin sauraron abin da ka zo da shi. Na shida, wani laƙanin jawo hankalin budurwa a haɗuwarku na farko shi ne jan wanda take tare da shi kusa da kai ta hanyar yi masa kyauta. Akasarin 'yan mata masu tarbiyya ba su cika fita ba tare da ƙannensu ba ko 'yan rakiya. Domin saurin jawo hankalinta, jawo wanda suke tare da ita, za ta baka lokacin yi mata magana. Na bakwai, ko samari nawa ne suke da masaniyar cewa mata suna son maza masu barkwanci? Jawo hankalinta da wani abin da zai sa ta dariya a haɗuwarku ta farko, ko da kuwa haushin kare ne za ka yi mata. Da farko za ta yi maka kallon, amma tana baka lokaci za ta fahimci ka yi hakan ne domin saƙonta. Na takwas, bajinta yana saurin sawa shawo kan budurwa a haɗuwarku ta farko. Kada ka zama mai rowa, matsolo ko marowaci a haɗuwarku ta farko da budurwa. Kada ka sake ka nuna mata kasawarka ta kowane ɓangare a haɗuwarku ta farko. Ta ɗauka cewa ba ka san ciwon abin hannunka ba, wannan zai jawo hankalinta har ka samu shiga zuciyarta, domin ita mace ta tsani namiji marowaci ko da kuwa ita marowaciyar ce. Na tara, kada ka sake ka nuna mata a haɗuwarku ta farko kana da ƙauyanci ko kunyar shiga mutane, ko da kuwa 'yar ƙauye ce ita. Ita mace tana son yin alfahari da saurayi wayayye kuma ɗan zamani. Na 10, ko kana da masaniyar cewar wasu matan sai kun yi faɗa kake iya samun kansu? Da akwai wasu matan hanya mafi sauƙi da za su saurare ka shi ne ka samu sanadiyyar tsokanarsu, ka tunzura su har yadda ransu zai ɓaci. Kawai abin da za ka yi, kada ka bar wajen har sai ka samu lambar wayarta ko adireshin gidansu domin neman sulhu da ba da haƙuri. Daga nan za ku shirya kuma ka samu kanta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da zaman lafiya. Sannan kada a manta a gayyace mu biki idan an dace.